An fahimta? To amma wa'inda kuma za ka same su kuma sun zo kan wani manzo Allah, jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam girma ta Allah, ɗauka suke cewa tsarkake annabi ne. Ba su san fada hada fada ne tsakanin Allah da manzansa ba. Eh? Wanda zai ce maka ya Rasulullahi taimake ni, a yanzu ka ce ya Rasulullahi taimake ni, a yanzu fa kaga hada Allah da waye? Da annabi faɗa ne. Walakin haza mene wa hunaka me farqun baina ta'dil wa baina tanzih. Akwai tsabewa tsakanin me watsi da abin da yake na abin da yake hakika ne da kuma tsarkake Allah. At-tanzih huwa allazi zakarahu Allah bi qawli laysa kamithlihi shay. Tsarkake Allah shine ambata mene? Ambatan Allah da cewa Allah bai kama da komai ba. Hal ta'lamu lahu samiyya? Kana gana akwai wanda ya daidai da Allah suna ko kuma sifa? Babu. Hadha huwa at-tanzihu allazi zakarahu Allah wa huwa nafyun an yushabbiha al-makhluq, an yushabbaha al-makhluq bil khaliq aw yusawi al-makhluq bil khaliq. Ko a kamanta Allah da abin halitta ko kuma a daidaita Allah da abin da halitta. Haza huwa allazi yunazzahu Allah anhu. Wannan shine abin da ake tsarkake Allah gare shi. Amma wannan aqida sai a zo a ce irin wannan fa dama ga da ake tattauna akai, kawai sai wani ya zo ya ce a'a, wani ma yana iya zama Allah. Ka duba kamanta Allah ma fa da wani ta fuskan ji da gani, ka kamanta kawai laifi ne. Ka kamanta Allah ta fuskan gani ko ji ko magana ko wani abu na sifa ta jikin Allah, ka kamanta shi da wani laifi ne, bare kawai ka ce mama wani Allah ne. Ya laifin, ya girman laifin yake? Za ka iya kwatanta girman laifin? Don ku fahimci abin da kyau fa. Yanzu wannan ta aƙida da ake ta faɗa a kanta, kun san shekarun baya da suka wuce da ake ta yaƙi da wannan aƙidun ta bida'a, duk wannan bai bayyana ba. ‘Yan hakika nan babu su masu da'awar komai Allah shekara 20 da suka wuce baya duk ba a san da wannan ba. A sadda malaman mu suka zo suna ta da'awar suna, in ma ka faɗa a lokacin za a ce ƙarya ne. Amma sai ga sun zo sun bayyana abin da kansu kan cewa me kowa Allah ne. Haka aka yi hira da wani, ina da audiyon a zaka a cikin iPad ɗin, a inda yake da'awar cewa eh? Ba ku ji ba? Shehu da rubucewa Shehu da rubuce Allah ne. Da shi ya faɗi Allah sa bai nisa ba za ku iya jinsa. Shehu da rubucewa ya ce Allah ne. Wannan matsalar da kake gani, kar ka ɗauka cewa matsala ce mai sauƙi. A kaka ɗauka. Fir'auna da ya fi kowa kafirci ya ce shi Allah ne, amma wa ya yi da'awar allantaka. Ina ganin Allah sa wannan bidiyon bai nisa ba da sai in samu ku zo. Ka san wani wancan matsalar da na magana a kanta, wani ya ce a'a ba haka ba ne. Sai da na je ya kira ni a waya, na je na sa mashi abin sai da ya saurara. Daga ƙarshe sai ya yarda da abin da na faɗa. In yayi nisa to sai dai ku yaku. Ina gaga ga maganan nan za ku iya jinta. Mu kun san wannan abin ko shekara da ne muna tare da shi, saboda wata matsala in ta taso za ka zo ka ji ta. Sai mu ce maka.
Tahiru oganmu yana Bauchi.
To.
Da ba da ba ta gama da Bauchi ba. Sheikh Tahiru oganmu yana Bauchi. Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da kuma sujada.
To.
Bluetooth connected.
Sheikh Ibrahim. Allah ne.
Yanzu kai kai zuwa kamar sujada?
Wai Allah ne. Shi ne ga Allah ne.
Shi wani?
Sheikh Tahiru ne.
A'udhu billahi.
Wallahi Allah ne.
Subhanallahi nan ka riƙe ta gam. Ka riƙe ta gam.
Kuma Allah ba za ka bar sujada, kai waye za ka bar sujada? To ba Allah ne ba.
To ai kun ji abin da ya faɗa.
Da ba ta gama da Bauchi ba.
Ka riƙe subhanallahi.
Sheikh Tahiru oganmu yana Bauchi.
Subhanallahi.
Da Bauchi ta fi kuma shi gaba.
Shi da kuma sujada?
To ai ya dace.
Ko ya dace masa sujada?
Muridi ne ba da Sheikh Ibrahim.
Ai kun ji abin da ya faɗa, ya ce shi da aka wasu sujuda sai ya ce ai ya dace. Ai kun sa akwai bidiyon da Malam Kabiru Gombe ya yi magana wa shekarun baya da suka wuce, a inda aka nuna ana masa sujuda. Kun san da wannan ai ba ku manta ba.
To shine yanzu ake masa magana, to shi da aka wasu juda sai ce ai ya dace. Sai ku ji ya faɗa da kanshi, sai ya ce Allah ne.
Yanzu kai za ka yi zuwa kamar sujada?
To ai Allah ne. Shi diga ya Allah ne.
Shi wa din?
Sheikh Dahiru ne.
A'udhu billahi.
Wallahi.
To kaji sai ce shi din ma Allah ne. Wannan fa yana raye bai mutu ba. Ko ba haka ba? Yana raye. Yanzu kaga zaman lafiyarsa ya fito ya yi wa ya yi barranta da wannan abu. Idan ya yi shiru ya nuna, domin a sukutu rida. In kai shiru ya nuna kawa ka yarda da abu. Tunda da yana raye bai mutu ba. Yana da daman da zai ce ya barranta da wannan abu da aka masa. Wani ya kira kai ce Allah ne kai. Mu duba girman abin wanda zai kwatanta Allah da ji da gani. Akwai kai an ce laisa ka mislihi me ba ma kai da'awar allantaka ba, a'a, ka kamanta Allah da wani abin halitta laifi ne. Bare har mutum ya zo kaco kam gaba ɗaya ce shi Allah ne. Ya girman laifin yake? Ya girman laifin yake? Allah an sifanta shi da yana da ɗa, kalmar tawa ta yi wa sama da ƙasa girma. Ba haka Allah ya faɗa cikin suratu Maryam ba? Takadu samawatu yatafattarna minhu, sai ce me? Wa tanshaqqul ardu, Allah ya ce wa takhirul jibal, wa takhirul jibal, Allah ya ce an da aume lirrahmani walada, Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ardi, Allah ya ce illa atir rahmani me abda laqad ahsahum wa addahum adda, sai ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Fadin kawai cewa Allah yana da sai da sama da ƙasa ta kusa ta faɗo. Duwatsu sun kusa su rushe, sama ta kusa ta kekkece, ƙasa ya kusa ya dishe. Allah ya ce ba dan kuma saboda an cewa Allah yana da da. Idan wannan kalmar ta cewa Allah yana da da tana da girma a wajen Allah, to ina ga wanda zai zo ya bayyana ya ce shi Allah ne. Idan yi wa Allah kishiya kawai da Allah zai ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru me ma duna lalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda ya shirka da shi, amma Allah yana gafarta ma laifin, yana gafarta laifin da bai kai shirka ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Hada Allah da wani ko in yana iya sababa Allah ya haramta maka aljanna, to ina ga da'awar cewa kai ka yarda wani yana iya zama Allah, shi ma yarda cewa shi Allah ne. Ya girma abin yake. Kun san yawan faɗin abin mutane suna ganin kaman ba wani abu ba ne. Kaman ba wani abu ne. Yanzu kishiyoyin da Allah yake da shi a ƙasar nan masu da'awan cewa kuma Allah ya ce me, inda a ce akwai Allah a sama, law kana fihi ma alihatun illa Allah, sai ce me, la fasadata fa subhanallahi me rabbil arshi amma me amma yasifuna. Allah ya ce idan da akwai yiwuwar a ce akwai Allah a sama kuma akwai a ƙasa, Allah ya ce wallahi da ayi uwar watsi. A ce Allahn sama daban kuma akwai wani a ƙasa. Allahn fa ya kore, kuma yanzu akwai masu da'awan akwai din. In kai magana wani ya ce maka wai baka fahimta ba ne, ka rasa fahimta ce ake so a yi abin da Allah ya kira shi ina rantsi maka da Allah ba ka fara a cikin sa, sai da suka ɗauko su na duk wani girma na Allah sai da suka ba mu shi wannan su, banda girman ma da annabi yake da shi, banda girman ma da annabi yake da shi. Ko mai irin wannan ƙazamiyar aƙidan da zai zo ya ce wa Ahlus sunna wai yana so ka zo mai muƙabala, akan me za mu yi muƙabala da kai? Akan me? Akan wace, akan me kake so mu tattauna? Har irin me wannan aƙidan ne zai bayani cewa wai mutane ba su san darajar musulunci ba, san darajar manzo Allah. Me irin wannan ƙazamiyar aƙida? Wai shine zai zo ya gaya maka cewa shi ya san darajar annabi, wanda Allah ba wanda ba su zaga ba, sun zagi Allah, sun zagi manzo Allah. Wa suka bari? To yawan dan bid'a ma ya zo ya zage ka, kai akwai abin mamaki mutumin da ya zagi Allah, mutumin da ya zagi manzo Allah, wadan ya zo ya zage ka akwai wani abin mamaki? To a irin wannan matakin muke gani dole kaga a fito a gaya mutane gaskiya. Allah ya shirye da mu. To ina ga
Wannan bayanin da kake in an yi shi da ni ma a Kano. Wani ba Allah ana ce mai sabon sani kira na ya ce mai kada ka yarda ka shiga aƙida ta Izala, saboda ya ji da ya mun fahimci sunna. Yake mun bayani cewa ka zo a baka ɗariƙa Tijjaniya.
Har farko ta yi mun yayi shi Allah ne. Motar da muke ciki ma Allah ce.